Mutane wasu in sun zo magiya suna cewa don Allah, don annabi. Me hukuncin haka? Bai halatta ba. Idan an zo magiya, an zo roƙo, a yi wani abu, cewa ake don Allah a yi min kaza, don son annabi a yi min kaza. Sai ka ƙara da son annabi ko ƙaunar annabi. Amma ba a haɗa Allah da wani a wannan layi, tabaraka ta'ala, kuma shi annabin shi ne ya faɗa haka, sallallahu alaihi wa sallama. Wajen roƙo ko magiya Allah kaɗai ake kira, kuma shi ne girmama annabi ɗin, ka yi abin da shi annabi ya ce. Kamar yanzu rantsuwa, manzo Allah ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru, ya rantse da Allah ko ya yi me, ko ya shiru. To sai wani ya zo ya ce wai dan shi yana son annabi, in an yi rantsuwa sai ya ce annabi Muhammadu. Ba a rantsuwa da annabi, an gane? Saboda shi annabin shine ya ce in za ka yi rantsuwa ka rantse da wa? Da Allah. To ai kaga biyayya ga annabi shine ka yi abin da ya ce. Inda yana so zai ce ka rantse da ni. Kamar roƙo ne da addu'a. Shi annabin dai da muke son sa muke ƙaunarsa shine ya ce in dai za a yi roƙo za a addu'a Allah za a kira. Idza sa'alta fas'alillah was'alullaha min fadlihi. Qur'ani ma ya ce ku roƙi Allah daga falalatarsa. To sai wani ya zo addu'a sai ya daga hannu ya ta kiran annabi, annabi kai mun kaza, ya rasulullahi kai mun kaza, dan ka isa kana da matsayi kai mun kaza. Na'am, annabi yana da matsayi ƙwarai, matsayinsa ba zai lissafu ba, amma kuma son annabi da ƙaunar annabi shine ayi abin da annabi ya ce. Yanzu kamar misali mutum ya je umra ko aikin hajji, ya je shabbaki gaban kabarin annabi, sai ya ta wasu abubuwa ga abin da annabi ya ce a yi, ga abin da sahabbai da suka fi ka san annabi suka aikata bayan annabi ya bar duniya. Me ake yi shine idan an zo za a tsaya daidai kabarinsa a yi masa sallama, assalamu alaika ya Rasulallah. Sai ka yi addu'ar ashhadu annaka qad ballagta risalata wa addaita al-amanata wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqal jihad hatta ataka al-yaqin. Ka tabbatar masa da abin da ya zo yayi, Qur'ani ya tabbatar masa. Kai masa salati. Wannan shi aka ce ai. In ka zo wajen Umar kai masa sallama kudan, in ka zo wajen Abubakar kai mai sallama, ka je Umar kai mai sallama kudan. Amma abun mamaki sai mutum ya taho sai ya zo da bukatunsa a takarda full guda a gindin kabarin annabi. Ya Rasulullahi, jari na ya kare. Ya Rasulullahi, wance ta dame ni a cikin iyalai na, abin maganinta. Ya Rasulullahi, ɗana zai ci yana neman jarrabawa, Allah ka bashi, annabi ka bashi. Ba ma Allah ba, gaba ɗaya annabi zai ta kira. Idan 'yan sanda da malaman da suke tsawa a gindin kabarin sun kore su, ka gansu daman ba sa son annabi, dama an gaya mana makiya manzon Allah, za mu gansu a gindin kabari suna hanawa. Wala haka ake ɗimutar da mutane. Kuma wa cika wannan? Wani da ya zo shi kuma da la'ilu ya taho da ita, wai sai ya sauke da la'ilu wai a gindin kabarin annabi. Ya za a yi ta sauko? Ya za a yi ta sauko? Ko daga ƙofar Babu Salam ka faro karanta da la'ilu har ka ƙaraso kabarin annabi, ai ba za ta sauko ba. An kore shi ya ƙi koruwa, ya riƙe yana ta yi kuma yana ɗagawa da ƙarfi. Bidiyoyi. Amma ziyarar annabi in ka zo duka duka minti nawa za ka yi, nan da nan ka yi ka gama ka tafi. To mutane suna da wahalan sha'ani, sai su ta zuwa da abubuwan da shari'a bata ce su yi ba da ka, kuma su nuna wannan abun shine shari'a, shine addini. Ba zai taɓa zamantowa shari'a ba, ba zai taɓa zamantowa addini ba. Haka kawai yan bid'a su ta ƙirƙiran abubuwa suna sa mutane suna yi da ka, a canja abin da annabi ya zo da shi. In an yi magana a ce ai ba a ganin girman annabi, ai ba a san annabi. San annabi da ganin girman annabi shine ka aikata abin da annabi ya ce ai. Amma magiya ko faɗuwa ko ga mutum wannan roba za ta ce ya rasulullahi. Yanzu haka ake a garin nan, kana haɗuwa mu ce sai mu ce kuna haɗuwa sai ce wai bara islama ya ƙaunar ma'aiki, ya yi ƙaunar ma'aiki, alhamdulillah ya yi ƙaunar ma'aiki.
Ita ƙaunar ma'aiki addini ne, ibada ne. Me sai ka san abin da ke cikin zuciyar wani? Wani ba da ya haɗa so ya Rasulullahi, ke ka ce ya baro shi a gidansu. Sai ta zuwa da abubuwa wanda ba su da tushe, ba su da asali. Zai faɗi ya Rasulullahi, zai zauna ya Rasulullahi, cewa kai ka ce bismillah, haka aka ce. Kuma shi annabin shi ne ya faɗi haka. Da haka dan ka zo ka canja ba shi ke nuna wai kai ne kake son annabi ba. Kai ka zo da bid'a, ka zo da abu sabo, kuma annabi yana barranta da kai. Yanzu addu'a ce fa annabi ya koya wani. Manzo Allah ya koya maka, ya koya masa wa rasuluka alladhi arsalta. Ya bashi kalmar wa rasuluka alladhi arsalta, da manzanka da ka aiko. Da ya zo sai ya canja, sai ya ce wa nabiyyuka alladhi arsalta. Haka da rasulu da nabiyyu ai duk kusan abu ɗaya ne. Annabi sai ya ce a'a, wa rasuluka alladhi arsalta. To da haka da Allah mutane su yi ƙoƙari su gyara, su yi abin da shari'a ce. Da haka duk wanda zai yi magiya dan Allah zai ci. In yana so ya haɗa da matsala ce dan Allah, dan ƙaunar annabi da nake, dan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sirrin abin shine ku gane. Yanzu ka ce dan Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kam Allah shine mahalicin kowa, babu jayayya, babu sharhi akan lamarinsa, ya cancanci komai tabaraka wa ta'ala. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ana yin tawassuli da ƙaunarsa ne a nemi abu a wajen Allah. Yanzu da kace dan matsayin annabi, tabbas annabi yana da matsayi. To kuma abin da ake so in ka zo roƙon ka gabatar da wani aiki kai da kai, ku gane karatun, ka gabatar da wani aiki da kai, sai ka gabatar da shi wa Allah. Wannan aikin da kai sai Allah ya baka wannan abu. Ina fatan kana fahimta. Tayyib. Da ka zo ka ce dan darajar annabi, kai kayi wani ƙoƙari ne wajen ba annabi daraja? Da kai aka harhaɗa masa darajar tasa? To menene za ka yi kai ka ci moriyar darajar annabi? Shine ƙaunarsa da biyayya gare shi. Da ka sai ka ce in ka zo yi dan ƙaunar annabi, saboda ƙaunar annabi sonsa da kai, kaga kana mai biyayya, da ɗa'an da kai kana masa biyayya, kuma Allah ne ya ce ka so shi, ka ƙaunace shi, ko kai masa biyayya. To sai kai amfani da wannan. Amma Allah ya ba annabi darajarsa, kai baka da hannu a ciki. Yaya abin da baka yi komai ba za ka zo ka kafa hujja da shi ko ka makale da shi? To wannan shine abin da su ba sa fahimta, ba sa ganewa. Wani ma da ya zo shi goma saraki ne, ya ce jama'a ku saurara don girman rawani na. Ƙwarai jahilci malam. Ni a gabana wani na taɓa ji wani basaraki ya rantse, ana taro, ya zo yana bayani ya ce na rantse da girman rawani na. Yanzu da wa ake rantse? Da rawaninsa. Amma asali a shari'a da wa za a rantse? Da Allah. Amma shi ba komai ba ne, dan ya nuna mutane rawaninsa yana da girma, ya shirka da Allah. Allah shiryar da mu. Wani ce za a iya karanta addu'ar nan ta alƙunuti da aka karanta a wajen sallah, kamar idan mutum yana da wata buƙatar addu'a? Eh, asalinta dai a cikin alƙunuti ne, amma an dubi ma'ananta ba laifi ba ne an karanta a wani guri an roƙi Allah da ita, babu laifi an yi amfani da ita tunda addu'a ce jami'a mai faɗi. Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam kana lafiya, Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Tambaya ta a nan shine, wai abokinsa ne ya ce masa ya daina kwanciyar rub da ciki saboda babu kyau. Sai ya rantsa ya ce wallahi shi fa gaskiya in fa ya zo bacci in dai bai yi kwanciyar rub da ciki ba fa abin bai zai yi ba. To shine wai suke so wai a ba shi shawara yanzu ya za a yi. Kaga lamarin mutane ko? Shi a nasa gajeren tunanin ya fi fifita ra'ayinsa abin da yake so akan abin da shari'a take so. Kwanciyar da ciki haram ne. Kwanciyar da ciki kwanciyar 'yan wuta ne, 'yan jahannama.
Allah duk azabar da yake wa 'yan jahannama a kife yake musu. Haka ya zo a nasi. Ana kifa su ne akan wuta tana cin su ta ƙasa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo a masallaci ya tarar da wani yana kwance kwanciyar rubda ciki. Yana kwance kwanciyar rubda ciki. Annabi ya sa kafa yanda ake buga bol ya buge shi. Ya ce kum hadhihi dij'atu ahli an-nar, ko kum hadhihi dij'atu ahli jahannam. Tashi, kwanciyar 'yan wuta ce wannan. Wannan a masallacinsa yake a kwance, musulmi ne, bacci ne ya kama shi, bacci irin a masallaci. Annabi ya ga yayi, bai ma fa sa hannu ya tashe shi haka ba, kafa ya sa ya buge shi haka, ya ce tashi, kwanciyar 'yan wuta ne. Amma malam zaka ga ko tarbiyya, Allah ya sauke, Allah ya shirya da mu, Allah ya gyara mana. Kaga yanzu asibitoci yaro jariri idan haife shi ga kifa shi haka suke, yahudanci kenan, bature. Sai ga sai an kwantar da shi a haka, kuma ba mamaki a kakalo wani abun a ce ai a haka zai samu kaza, zai samu kaza. Da ya za mu yi, dole mu bi tunda ba mu sani ba. Amma asali duk wanda yake da ɗabi'ar kwanciyar rubda ciki ya sani kwanciyar haram yake aikatawa. Sai dai mara lafiya, wanda yake da uzuri, wanda yake da yana da larura. Da haka ka gaya ɗan uwanka, in dai ba so yake ya je yanki tikiti ya yi rijista a cikin yan wuta ba, to ya daina kwanciyar nan. Kuma annabi ya hana. Da wanda yake son zaman lafiya kuma ya nisanci aikata abin da annabi ya hana. An ce mu bi shi a cikin komai, yanayin kwanciyarsa, yanayin tafiyarsa, yanayin zamansa, yanayin tashinsa, yanayin maganarsa, yanayin cinsa, yanayin shansa, yanayin kaza, mai koyi da shi inda ya nuna mana mai koyi da shi. Shine rabautar mu kuma shine ƙaunar. Ai mai son annabi da gaske, ai duk abin da aka ce ma annabi baya son sa ya ƙi shi, to sai ka guje shi kurum, sai ka nisance shi. Me yasa ka kyamace shi? Saboda kai annabi yana kyamarsa, kurum baya so. Haka kuma duk abin da aka ce maka annabi yana son sa, to sai ka ji kai ma kana son wannan abin saboda ka haɗu da annabin sallallahu alaihi wa sallam. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.